الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين وخاتم النبيين وسيد الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأئمة المجاهدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumi yau. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم إن في صدورهم إلا كبر ما هم ببالغيه. فاستعذ بالله إنه هو السميع البصير. لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون. وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما يتذكرون. إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى توفكون. كذلك يوفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ubangiji maɗaukakin sarki bai gushe ba cikin wannan littafi mai albarka, Alƙur'ani mai girma, yana tunatar mana irin abin da ya auku tsakanin annabawan shi da manzannin shi da al'ummunsu waɗanda sun kafirta, suka ƙi, sun bijire, sun ƙi su yi imani. A nan Allah Ubangiji yana cewa, "Fasbir inna wa'adallahi haqq." Ka yi haƙuri, ka ci gaba da abin da kake yi. Inna wa'adallahi haqqun. Alkawarin Allah tabbatacce ne, ko kuma tabbas ba shakka a ciki, lokacin shi yayi zai auku. Wastaghfir li dhanbik, wato duk abin da kake jin tsoronsa mun ɗauke maka, ma'ana dai mun lamince maka za ka kuɓuta da gare shi. Aikinka kurum ka nemi gafara a wurin Allah Ubangiji domin ta'abbudi, ba don kana da laifi ba. Li dhanbik wa sabbih bihamdi rabbik, kuma ka ambaci Ubangijinka da nufin godiya, saboda shi ya halicce ka, Shi kuma ya kiyaye ka har ka yi girma, shi kuma ya ni'imtar maka da annabci da manzanci, shi kuma ya saukar maka da wannan Alƙur'ani mai girma, shi kuma ya saukar da soyayyarka zukatan bayinsa muminai na ko'ina da ko'ina. Saboda haka, wato aikinka shine ka yi tasbihi, ka gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala akan wannan ni'ima, safiya da yamma baka da hutu. Ubangiji yana cewa, innal ladhina yujadiluna fi ayati llahi bighairi sultanin atahum, sani waɗanda suna jayayya, suna husuma cikin ayoyin Allah ba tare da wata hujja sun dogara a kanta ba, ko wani dalili zai zo musu daga Allah. To waɗannan mutane babu abin da yake cikin zukatansu ko ƙirajensu sai girman kai, wato sai girma, tunanin cewa su ne sun fi daraja, su ne sun fi a duniya makami, su ne sun fi dukiya, sun fi yawan ‘ya'ya, sun fi yawan mabiya a ganin idanunsu. Wannan shi abin da ya tura su ga faɗuwa a cikin wannan jayayya da suke maka da kuma wato jayayya da Alƙur'ani. Ma hum bibalighi. Kuma wannan jayayyan da suke yi da nufin cewa su rinjaye ka, abu ne wanda yake na tunanin su ne, ba zai auku ba har abada. Wato kai ne mai rinjaya ko kuma rinjayi a kansu. Wato in fi bighairi sultanin, in fi sudurihim illa kibrun, ma hum bibalighi, ba masu samun sa ba har abada. Fasta'iz billah, ka nemi, wato ka nemi tsaro ko kuma tsari daga Allah Tabaraka wa ta'ala gare ka da jama'arka. Innahu huwa sami'ul albasir, Allah shine majiyin duk abin da suke faɗa, kuma mai ganin duk aikace-aikace da suke yi da makirce-makirce da suke shiryawa, kuma yana da ikon rusa wayannan abubuwa duka. To ya rusar da waɗannan duka. To a nan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi maganar ad-Dajjal, saboda waɗanda suke masa jayayya irin wannan, waɗanda an ambace su da cewa suna da girma, wato suna da ƙudurin girma a zukatansu, su ne Yahudu, tunda su suna gani Allah ya fifita su akan kowa da kowa, kuma su ne halittan Allah zaɓaɓɓiya, wato suna ce su ne sha'abullahi al-mukhtar, wa su ne dai wato mutanen Allah waɗanda Allah ya zaɓa. Kai har ma suna wani abu, su koma ma suna jayayya da Allah kansa. Sun ɗauka kamar dai wanda abin da ya zo cikin wasu littattafansu cewa Yaƙub ya sadu da Allah a wani wuri, aka yi ta abin nan kokowa. To da Allah ya ji tsoron kar Yaƙub ya kada shi, ya kama al'aurarsa menene menene da bar shi, ya ce, "Kai kana da ƙarfi, saboda haka na sa maka sunan Isra'il." To wannan magana in mutum mai hankali ne ko a tunani zai zo ne? Saboda haka su waɗannan Yahudawa ba su da hankali. Wato ba duka ba, mun san dai Abdullahi bin Salam da makamantansu sun yi imani, sun karanta Yahudanci, sun fahimci komai da komai, amma duk da haka sun gane Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne, babu shakka kansa. Dujjal ba za mu yawaita magana kansa ba, an sani dai Dujjal zai zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana yana gidan Asma'u bint Yazid ibn Sakan al-Ansariya, yana zaune sai kawo musu labarin Dajjal. Yace Dajjal, wato babu wani annabi a cikin annabawa da ya zo duniya bai gargaɗi ko ya tsoratar da mutanensa a kansa ba. Fitinanne ne, yana tafe da fitina, yana ɗauke da fitina. Yana zuwa yana tare da shi a ruwa wanda a hakikaninsa wuta ne. Yana zuwa yana tare da wuta wadda hakikanta ruwa ne mai sanyi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ce idan ya zo zai tsoratar da mutane, ya ce wanda ya bi shi zai sa cikin aljannarsa, wanda ya ƙi binsa ya sa cikin wutansa. To wannan Dajjali wato wani Bayahude ne, ana ce masa wato Almasih bin Yaqub. Shi suna ne kurum dai suka sa masa, wani mutum ne wanda yake bai zo ba, amma ana zaton zai zo can ƙarshe. Annabi da ya ba da labari gaskiya ne. To ya ce idan ɗayanku ya riski wannan lokaci aka ce masa shiga wuta, to ya shiga wutan, ruwa ne ba komai. In an ce wato ya shiga aljanna, kar ya shiga aljanna, nan wuta ne.
To wannan magana dai hakikanin shi cewa Allah Ubangiji zai kawo shi saboda fitina ga mutane, wata fitina cikin fitinun da Annabi ya ba da labarinsu. Ƙarshen zamani akwai fitinu iri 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 da za su bayyana. Duka dai Annabi ya gargaɗe mu cewa kada bakinmu ya shiga a ciki, kada wata harka tamu ta shiga cikin waɗannan fitinun, ko a taimaka su, ko a goyi bayan su, ko a yi wani abu, kar a shiga a cikinsu. Shine yana bayyana cewa wanda yana zaune ya fi wanda yana kwance ya fi wanda yana zaune, wanda yana zaune ya fi wanda yake tsaye, wanda yake tsaye ya fi wanda yake gudu a cikin ta. Ma'ana ne gwargwadon sauri, wanda yana kwance ai ba shi da tafiya ma, to shi kam ya kuɓuta. Wanda yana zaune ma ai ya kuɓuta, sai dai da baki. To a shi ne ya ce mutum ya kama bakin shi ya zauna a gidan shi. To irin waɗannan fitinu Dajjal yana daga cikinsu. Hadisin Dajjal dai kamar da muke ba za mu tsawaita, amma ya zo daga sahabai da yawa sun karɓa wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Anas ibn Malik shi ma ya karɓa, Al-Mughira ibn Shu'ba shi ma ya karɓa, Imran bin Hussein da Abu Hurairah radiyallahu da Huzaifa ibn al-Yaman da Abu Sa'id al-Khudri, wato duk waɗannan da Abdullah bin Umar ibn Khattab, dukansu da Asma bint Yazid ibn Sakan, khatibatun nisa al-ansariya, wanda ita ce Annabi ya naɗa ta, duk abin da matan Madina suke buƙata ita ce za ta kawo shi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta isar da shi gare shi. To su waɗannan duk da saura akwai wasu ma daban waɗanda sun yi riwayar issar Dajjal. Saboda haka Dajjal ba ma ƙaryata shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wata ran da ya kawo wannan maganar Dajjal ya fita ya wurin wani bukatarsa, da ya dawo ya iske sahaban da ya bar su kowa yana zaune yana cikin ɗimuwa. Ita Asma kanta ta tsaya kamar tana kuka, sai ya tambaye su me ya faru? Suka ce ai zancen da kayi mana na Dajjal din ya daure mana kai. Sai ce mata ai ku sauke ma kanku, in ya zo ina nan ni ne wakilin ku, zan yi muhajajarsa, in kuma na tafi tukun ya zo muku to na bar Allah shine khalifa na a wurinku, ba abin da zai cuce ku. Kuma ku sani shi Dajjal ɗin nan mutum ne wanda kuma idonsa ɗaya, idonsa na hagu ɗaya, ba yana da ido, wato ba shi da ido, ido ɗaya ne. Allah ko idon shi ba ɗaya ba ne, ku sani wannan. Sannan kuma a rubuce a fuskarsa kalmar kafir, duk wanda dai Allah ya halitta, duk wanda ya gani zai karanta, ko yana da ilimi ko ba shi da ilimi, Allah zai ilhamtar da shi yadda zai karanta wannan kalma. Bayan rubuta ta kafir, sai aka zo kuma aka yi hija'inta kaf alif fa ra, duka a fuskansa, duk wanda ya gani zai iya ya karanta kuma ya gane. Saboda haka dalilan korar da shi sun fi, wato sun fi yawa, dalilan da za su a kishi sun fi yawa. Sai wani sahabi sai na Imran bin Hussein ya tambayi manzo Allah sallallahu ya manzo Allah, an ce fa yana da ko shuba ne, an ce dai yana da dutse, duwatsu manya manya, amma na abinci ne da kuma abubuwa masu daɗi tare da shi. Yake masa ai wato matsayin shi bai kai haka wurin Allah ba, bai isa ya yi irin waɗannan abubuwa ba, duwatsu dai na Allah ne, ba shi da iko yi wata harka kan wani abu. Kuma kisa da ya yi ma an ba shi izinin mutum ɗaya ne ya kashe, Allah kuma ya raya shi. Allah ne ya kashe mutumin nan kuma Allah ne ya raya shi a hannun shi, saboda a ba shaiɗan mutukar dabaru da zai yi saboda ya zama shi ne ya yi nasara, ko Adamu alaihi salam shi ne ya yi nasara. Allah ko ya ba Adam nasara ga 'ya'yansa ko ina suna ibada suna imani da Allah. Shaidan ko yana buge-bugensa saboda ya samu mabiya, har yanzu ne bai samu mutanensa ba, bai samu rundunar da za su bi shi ba. To Ubangiji yana ce innal ladina yujadiluna fi ayati llahi, sani waɗanda suke jayayya da husuma cikin ayoyin Allah akan tabbacinsu da rashin tabbacinsu, bi ghairi sultanin atahum, ba tare da wata hujja ta zo musu daga Allah ba, in fi sudurihim illa, ba abin da yasa su yi haka sai girman kai. Su ne Yahudu da suke ke babu irinsu. Ma hum bi balighihi, wannan girman kai ko duk suna yi, amma dai abin da yake cikin zukatansu ɗin nan ba za su kai su samu ba har abada. Nasara akan Annabi Muhammadu sallallahu ba za su yi ba. Ai annabawan da suka wuce ba duk waɗanda har ma an yi nasara akan su din ma, ai ba a yi nasara akan su ba.
Musa alaihi salam, Fir'auna ba abin da bai yi a kansa da jama'arsa ba, amma Musa, Fir'auna ya yi nasara ne? Ai ya Allah ya halakar da shi, ya dirmiyar da shi cikin ruwan kogi, ya halaka shi da mabiyansa duk gaba ɗaya. Haka nan kuma Banu Isra'ila da su abin nan Amalik sun yi musu kaza kaza, ƙarshe dai Allah ya kawo su Nabukadnasar, Abu Nassar suka halakar da su. Haka waɗanda suna so su kashe Sayyidina Isa alaihi salam, Allah ya kawo musu Rumawa suka halakar da su. Haka Annabi alaihi salatu wassalam da suke wahal da shi kuma waɗanda sun wahal da shi duk ya ga ƙarshen su a yaƙin Badr, duk sun halaka. Sauran kuma yaƙe-yaƙen da aka yi duka da shi ke samun nasara a kansu har aka samu fathi Makka a shekara na 8. Sannan kuma wato aka buɗe Makka, aka zo hajjatul wada'i a shekara na 10, aka gama komai da komai, dukansu gaba ɗaya Allah ya ba shi nasara a kansu. Saboda haka duk wanda ya tsaya kan tafarkin Allah, duk wanda ya jayayya da shi, ƙarshe shine zai samu nasara a kan shi. Fasta'iz billah, ka nemi tsari wato a wurin Allah daga sharrin shaiɗan, wato Dajjal da waɗanda Dajjal da abin da ya shafa. Innahu huwa sami'ul basir, Allah shine mai jin duk abin da ake faɗa, mai ganin duk abin da ake aikatawa.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Ya kawo shi a Ibnu Kasir, ya kawo hadisin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wanda yake cewa, "Man ada li waliyan faqad azantuhu bil harb." To wannan hadisi shi ya kawo riwaya wancan wanda tana ce man ada li waliyan faqad barazani bil harbi. To haƙiƙa a nan Ubangiji yana bayyana waliyansa. Waliyi, in aka ce waliyi, duk mumini wanda ya yarda da Allah, ya yarda da annabinsa, ya yarda da lahira, ya yarda da annabawa da littattafan da Allah ya saukar da ƙaddarar Allah da ranar ƙarshe, duk mumini wanda ya yi imani da waɗannan abubuwa ya zama waliyin Allah. To, saboda haka ya taƙaita bayani a Ƙur'ani yana ce menene? Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Kaga ya taƙaita lamarin su duk a cikin waɗannan abubuwa. Su ne waɗanda sun yi imani kuma sun ji tsoron Allah. Shi wato matsayin magana batun taƙawa shi ne cewa mutum ya tuna da Allah, kar ya manta da shi. Mutum a rayuwarsa sai zai tadda kanshi ko yana cikin biyayya, yana cikin ɗa'a, ko yana cikin saɓo, ko yana cikin aikin zunubi, ko yana cikin aikin wato lada misali. Sannan kuma a haɗa a kai ga makamin takwa da gaskatawa da yarda zuwa dai ƙarshen waɗannan abubuwa duka suna daga cikin wato abubuwan da za su tara wilaya. Farko dai mutum ya tuba ga Allah, sannan kuma tuban nan ya ƙetare ta, ya ga ita ma falala ce daga Ubangiji, Allah ne ya bashi ba ƙoƙarinsa ba. Sannan kuma ya ƙudure istiqama, miƙewa kan tafarkin Allah madaidaici. Wato Sayyidina Umar ibn Khattab ya ce idan mutum ya yi wannan sai fara cikin kogin takwa. Takwa kuwa shine ka sanya tsakaninka da azabar Allah wata wiqaya, wani abu da zai kare ka daga, kamar mutumin ne yana ɗauke da tukunya, wani abu mai nauyi, ba yana sa wani abu a tsakaninsa da kanshi da wani abu da ya ɗauka ba, wanda ake ce masa wiqaya. To wannan wiqaya tana kwatanta wato takwa, ayyukan da za ka yi, abubuwan da za ka faɗa, tunanin da za ka yi, duka su zama suna taimakawa wajen wato a sa wannan wiqaya tsakaninka da azabar Allah. Kamar mutumin da yana tafiya a kan titi, ta hanya mai ciya, mai kaya da sauransu. Kaga mutumin nan ba zai iya tafi dubdub haka ba, zai tafi da hankali, ya ɗaga ƙafa, ya sanya ƙafa, duka yana duba duk inda zai sanya ƙafan shi zai duba shi. Haka kuma mumini taqi, duk abin da zai aikata, duk abin da zai faɗa, duk abin da zai tunani cikin shi, duk abin da zai ci, duk abin da zai sha, duk abin da zai tufatar da kansa, wato ya sa a saka ran a jikinsa, duk wasu abubuwan da zai yi duk gaba ɗaya sai ya yi tunani akan wayannan sun dace da muradin Allah, sun dace da umarninsa, sannan zai aikata su. Idan bai yi haka ba, to ai bai kai makamin takawa ba. Sannan kuma ya je matsayin wato ikhlasi, Ya kyautata duk abin da yake zai yi saboda Allah ba don kowa ba. Sannan kuma sidq, ya zama ya san dai Allah Ubangiji da yake masa ka yi, ai Allah ne yana yin alheri da abubuwa kyawawa da mutum. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah ya halicce ku kuma ya halicci abin da kuke aikatawa. Sa'an nan mutum zai ƙetare ya faɗa cikin tunanin cewa Allahu ma'i, Allahu nazirun ilayya, Allahu qadirun alayya. A nan ne za a samu maqamin muraqaba da maqamin mushahada, sannan a faɗa cikin kogin ma'arifa. In an faɗa cikin kogin ma'arifa ko komai ya yi sauƙi. A lokacin taƙawa ta tabbata ga mutum, imani shi ma ya tabbata ga mutum. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Wato saboda tsananin ƙarfin imaninsu da saninsu ga Ubangiji, sai ka ce wato taƙawarsu ta riga ma imaninsu, tsoronsu na Allah kusan ya kace ya riga imaninsu. Ma'ana dai Allah Ubangiji ya gina komai da komai kan imani, amma tsananin wata galabar takawa a kansu, kamar takawa ita ce ta zama tushen imani. Kuma bisa gaskiya, ai takawa ita ce ta tura su su zo su yi imani din. Saboda haka yadda Ubangiji ya faɗa, allazina amanu wa kanu yattaqun, wato daidai ne, wato waɗanda sun yi imani kana sun kasance suna tsoron Allah. To a hadisin nan kuma da sayyidina abin da wanda muka fa sayyidina Abu Hurairah ta rawaito wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine hadis na wilaya. Man ada li waliyan. Ka gani duk wali ko kuma duk mumini a duniya yana da mutum biyu tare da shi, masoyin shi da maƙiyin shi. To duk wanda ya ƙi waliyai, ya saba da su, ya tada fitina tsakanin shi da su, ya inkarin su, to ya tada yaƙi ne tsakanin shi da Allah Maɗaukakin sarki. Shine ana man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Wato na bayyana masa, na shaida masa, na gargaɗe shi cewa to ya shiga yaƙi da ni ne. Duk mutumin da ya ƙi waliyai, to ya shiga yaƙi da Allah Tabaraka wa ta'ala. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi. Bawana bai yi ibada, bai yi wani abu aiki na alheri a gare ni ba fiye da abun da wato na faranta kan ba abin da nake so cikin ayyukansa kamar farilla, ya aikata farilla. Wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili, bawana baya gushewa yana ta kusanta zuwa gare ni da ayyuka na nafilfilun alheri, hatta uhibba, har na so shi. Fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bi, sai kasance ni ne wato abin jin shi. Wa sam'ahu allazi yasma'u, basarahu allazi yubsiru bihi, da idonsa da yake wato ganin shi da yake kallo da shi, wa rijlahu allati yamshi biha, da kuma yadahu allati yabtishu biha, hannun shi da yake kama abubuwa da shi, da kuma rijlahu allati yamshi biha, da kafarsa wanda zai walawa da ita, ya je nan, ya je nan da ita. Saboda haka a cikin hadisi, wani hadisi, wato a nan ne gashi abin da dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuntu sam'ahu allazi wa basaruhu allazi wa yadahu allati wa rijlahu allati yamshi biha. Wala in sa'alani, in ya tambaye ni, la u'tiyanna, zan bashi abin da ya nema. Wala in ista'azani la u'izannahu, sai in ya nemi tsaro gare ni ko kuma tsari daga gare ni, sai in tsirar da shi. Haka nan kuma ma taraddadtu fi shay'in ana fa'iluhu taraddudi fi qabdi 'abdi al-mu'min yakrahu al-maut wa ana akrahu masa'ata. Wato ba abin da, wato in za a ce da akwai tsayawa a cikin ayyuka da harkokina, da an ce wannan wato kashe mumini ko kuma matar da mumini shine abin da yana da wuya. Wato don ni ina so, wato ina son an kama ran shi, shi ko baya so mutuwa, ni kuma ba na so abin da shi baya so, amma duk da haka mutuwa an rubuta masa sai an yi mishi. Ya zo kuma cikin wani hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce, Ubangiji yana ce ma bawansa mutum, abubuwa huɗu ne, ɗaya naka, ɗaya nawa, ɗaya tsakanin mu ni da kai, ɗaya kuma tsakanin ka kai da halitta na. Haka Allah yana gaya mutum. Abin da yake ya shafi nawa dai shine ka bauta mini, kar ka haɗa ni da wani shirka, kar ka yi shirka a cikin ibadan da kake mini, kar ka haɗa ni da wani. Ni kuma naka kuma wanda yake waje na, duk wani aikin alheri da ka aikata zan saka maka da alherin da ya fi abin da ka yi.
Amma abin da yake tsakanina, wato da wannan shine abin da yake nawa da naka. Abin da yake tsakanina da kai kuwa shine duk lokacin da ka roƙe ni, ni kuma in amshi, wato ka kira ni kiran roƙo, to sai in amshi kiran ka in biya maka buƙata. To sannan ya ce abin da yake tsakaninka da kuma bayina, ka yarda musu abin da ka yarda ma kanka. Duk abin da kana so ka so musu, duk abin da baka so ya same ka, to kada ka nemar musu shi, ka taimake su kamar yadda kana son a taimake ka. To Allah zai taimake mu.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Ubangiji yana ce waɗannan kafirai ba su da hankali ne. La khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqin nas walakin akthara nasi la ya'lamun. Wato halittan sammai da ƙasa, tun daga wato mutum ya ga halittan sama da halittan ƙasa, ai girman wannan ya fi abin da aka yi na halittar mutane tun daga Adamu alaihi salam har zuwa ƙarshen wani wanda za a halitta. To waɗannan sun san wannan, me yasa za su yi shakkan cewa bayan sun mutu za a tashe su? Farko Allah ne halicce su, kuma ya halicce abin da ya fi su girma, sama da ƙasa da duwatsu da tekuna da sauran, duk shi ne halitta. Halittar ɗan adam wanda yake asalinsa ba nutfa, sannan ya zama alaka, sai ya zama mudgha, sai sannan a tara shi ya zama wani abu ne kankani haka a haife shi. Wannan shine zai gagare ni? Ai ba zai gagare ni ba, Ubangiji, in ji Ubangiji, ba zai gagare shi ba. Tabaraka wa ta'ala. La khalqu samawati wal ardi akbaru min khalqin nasi walakinna akthara nasi la ya'lamun. Sai dai kafirai yawancin su ba san da haka ba.
وما يستوي الأعمى والبصير والذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا المسيء قليلا ما يتذكرون.
وما يستوي الأعمى والبصير. Mai gani da makafo da mai gani ba sa daidai. Makafo ba gani, amma mai ido yana gani. Haka kafiri da mumini ba za su zama daidai ba. Fasiki da salihi ba za su zama daidai ba. Mai abun da mara abun ba za su zama daidai. Mai imani da mara imani ba sa zama daidai. Walladina amanu wa amilus salihati da kafiri wanda yake ya bijire ya bar ayyuka na addini duk gaba ɗaya, ai ba za su zama daidai ba. Ma'ana dai mumini salihi ba dai yake da mutumin da yana aikata laifuffuka ba. Mumini salihi mai aikata ayyukan alheri ba daidai yake a wurin Allah ko wurin mutane ma dai da almusi, da mutumin da yana ta barna, banda barna baya yin komai. Ko ma cikin al'adun mutane, mutumin kirki wanda gari duk tana yaba masa, daidai ne da ashrari wanda kowa in an ambace shi zai ce a'udhu billahi, wani a'udhu billahi, Allah ya tsine masa, ko ba haka ba? Ai ba daidai ba ne. Haka Allah yana ce muminai da kafirai ba daidai ba ne, musulmi da wanda ba musulmi ba ba daidai ba ne. Ubangiji ya ci gaba da cewa,
قليلا ما يتذكرون.
Kaɗan ne cikin halitta ko cikin mutane waɗanda za su yi tunanin haka. Kaɗan ne waɗanda Allah zai ba su nurin imani har su bambanta a tsakanin waɗannan halaye. In ka lura dai, kafiri da musulmi, mutumin kirki, mummunan mutum, mutumin da yana bin tafarki a nan duniya wajen cuɗanya, wajen aikace-aikace da suke yi na business da sauransu, sai ka ga duk basira ta ɓuya ta tafi. Sai ka ga musulmi da yardansa ya shiga cikin wani akadi ko kuma wani shiri na kasuwanci ko na abubuwa, ya san wannan shiri haramun ne, amma zai shiga. Don me? Don kwaɗayin abin nan. To ai ya zama shi ma makafo ne. Makafo ne shi, kafiri makafo ne, tunda ba shi da tafarki, ba shi da idanu basira wadda zai ga tafarkin Allah da ita ba. Ai makafo ne. To mu kai musulmi an ce wai kana da basira, ka zo kana aiki da kafiri, sai ka ba shi haƙƙin ya hau kanka, ya shiryar da kai a bisa tafarkinsa. To ka zama makafo, ya zama abin nan shi, makafo ba ya fi mai ido abin nan dabara ko ƙarfi ba. Haka abin da dai suke ciki. To Allah yana nuna Mumini da kafiri ba daidai, mumini da kafiri ba daidai ba ne, da taƙiyi da shaƙiyi cikin mutane ba daidai ba ne. Haka nan kuma mutumin da yana aikata ayyukan alheri da wanda yana aikata munanan ayyuka ba ɗaya ba ne. Amma kaɗan ne cikin mutane masu tunani irin wannan su tuna cewa waɗannan ba daidai ba ne. Maslahan ta taso sai ka ga mai kyau da mara kyau, da abin da zai amfani a duniya da lahira, da abin da zai cutarwa a duniya da lahira, da abin da zai cutar da mutum a lahira ko da zai yi mishi amfani a duniya, duk su zama ɗaya, duk sikeli ɗaya ne, ma'auni ɗaya ne. Sai ka ga mutane suna ta zirga-zirga cikin fushin Allah dare da rana. To Allah ya kiyashe mu.
إن الساعة لآتية لا ريب فيها ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
Lalle sa'a, lalle kiyama za ta zo, tana tafe. Inna sa'ata la'atiyatun, lalle wallahi sa'a, wato kiyama za ta zo, babu shakka a cikinta, tana nan tafe. Walakin aktharan nasi la yu'minun, sai dai mafiya yawa daga cikin kafirai ba sa imani da wannan na cewa za ta zo ɗin nan. Shi yasa suna ta abubuwan da Allah baya so.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
A nan Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ce, "Ud'uni, ku roƙe ni, astajib lakum," wato ku roƙe ni zan amshi kiranku. Maza Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi bayani da yawa. An-Nu'man bin Bashir ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, "Inna du'a huwa al-ibada." Wato Imam Ahmad shi ya ruwaito shi, ya ce addu'a shine bauta. Shi saboda sai ya karanta wannan aya, "Ud'uni astajib lakum." Sa'an nan kuma, zan zo. Sannan kuma Imam Ahmad har wa yau ya ruwaito daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam cewa Abu Hurairata shi ya ruwaito daga Annabi, wato Ahmad sai ya yi takhriji ne. Man lam yad'u Allah azza wa jalla ghadiba Allahu alaihi. Duk mutumin da wani abu na matsi ya same shi bai roƙi Allah ba, to lalle Allah zai yi fushi da shi, Allah zai yi mishi fushi. To haka nan kuma yana cewa cikin wani hadisi, shi Abu Hurairah ta har yau ya ruwaito shi, yana cewa man la yas'alhu yaghdab alaihi, wato Allah wanda baya roƙonsa zai yi fushi a gare shi. Man la yas'alu Allah yaghdabu alaihi, wato Allah zai fushi a gare shi. Waɗannan duka hadisai ne manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗe su akan mas'alar roƙon Allah. Har ma a cikin wani hadisi kuma wanda abin nan, wanda Habib an Muhammad bin Sa'id, Muhammad bin Sa'id ibn al-As shi ya ruwaito shi. Qala Muhammad bin Sa'id ibn al-As ya ce lokacin da Muhammad bin Maslama al-Ansari ya rasu, wato sai muka samu a cikin wato zu'abansa, gashin shi na kansa, gashin ƙarshe inda ya zama don ya bar gashinsa da yawa, ya naɗa, ya naɗa, an ɗaure shi haka kamar tozo. To shi ne a cikin gashin shi ya sa wata takarda ta rufe shi, tana nan ɗaure a cikin gashi, abin nan, cikin wannan gashin kanshi. Sai yake da aka buɗe sai aka samu Bismillahir rahmanir rahim, wasiƙa ne daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wato Annabi ne ya faɗe ta. Yana ce, "Inna li rabbikum fi baqiyati dahrikum nafahat, fata'arradu lahu, la'alla da'watan an tuwafiqa rahmatan fayas'adu biha sahibuha sa'adatan la yakhsaru ba'daha abadan." To, da yawa cikin hadisin masalihai, cikin sufayen kana karanta kana samu suna ce, "Ta'arradu li nafahatillahi, ta'arradu, inna lillahi nafahat, inna lillahi fi dunya nafahat, fata'arradu li nafahatillahi." Ku tsaya ko kuma ku fuskanci wayannan nafahat, baye baye na Allah Tabaraka wa ta'ala. Ma'ana a cikin lokuta, akwai lokutan kyauta da baye baye na Allah. Lokuta ne musamman sai Allah ya yi su ce wannan lokaci duk wanda ya yi mini addu'a zan karɓi addu'arsa.
Kuma duk bawa na wanda ya aiki kaza zan karɓi aikin shi kuma zan sa shi aljanna. To wannan ya kamata zai iya sa ka ka kula da lokaci. Kar ka mai da lokaci, mintuna da awowi da seconds, duk kar ka mai da su ababen wasa. A'a, ka taskace abubuwa na alheri a cikinsu. Watakila yin haka ɗin nan ya sa ka ka dace da wata sa'a na nafahat na Ubangiji. Shine a nan manzo Allah yana ce, inna li rabbikum fi baqiyati dahrikum, yani fi awqatin nafahatun, baye baye, fata'arradu laha, wato baye baye na yarda da rahma da ni'ima da sauransu. Fata'arradu laha, wato ku ɗaga hannaye, ku ɗaga idanu, ku sa niyya, wato ku sa hope naku a cikin samunsu. La'alla da'watan, waiwa ne wata da'awa daga cikinku, da'awa daga ɗayanku, an tuwafiqa rahmatan, ta dace da rahmar Allah da nafharsa, fa yas'ad biha, wato nafahat rahmat, fa yas'ad biha sahibu, har mai ita ya samu sa'ada da ita har abada, kuma ba zai rashi, ba zai rasa komai, kuma ba zai zama marashi har abada a duniya da lahira. Ma'ana dai lokuta suna da albarka. Akwai albarkoki da yawa cikin lokuta, saboda kar ka manta da lokaci, ka kula da shi. Kuma lokaci takobi ne, in baka yanka shi da ayyukan alheri ba, ya yanka ka, wato ya tsare ka, wato ya hana ka. Shi lokaci abu ne kamar takobi, inda baka yi saurin hana shi ba, sai yanka ka, ya wuce ka, ma'ana ya wuce ka. In dai baka dasa a cikin shi, ka shuka a cikin shi abin da yana da kyau ba, to sai ya wuce ka, ya barka cikin nadama. Saboda haka sun mai da abubuwa duk lokuta na alheri. Salihai sun shirya waɗannan wirdai da addu'o'i da menene da ake yi duka saboda watakila a dace da wato awan karɓa kuma sa'an karɓa. Allah ya karɓe mu, Allah ya kyautata mana da albarkar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama.
إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Inna alladhina yastakbiruna an ibadati, sani waɗanda suna girman kai ga shiga cikin ibadata, wato sani waɗanda sun kafirta kuma sun bar bauta mini, wayannan sun, wato sun ƙi su yi addu'a su roƙe ni, wanda ba sa roƙe ni ɗin nan, sayadkhuluna jahannama dakhirin, za su ga wutan jahannama halin kasancewarsu a kaskance, a wulaƙance, za a sa su a cikin azabar jahannama. Ma'ana dai sagirin haqirin. Imam Ahmad shi ya rawaito wani hadisi a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa, wato Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi, shi ya rawaito Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yuhsharu almutakabbiruna yawm alqiyamati amthal az-zarri. Za a tara, a tada da kabura, a tara waɗannan masu girman kai a filin kiyama fi suwari zarri, wato za, wato abun nan, a tada su daidai da kamar kiyashi, ba ya girma ba, ya ga kansa kamar ƙasa ba za ta ɗauka shi ba, duwatsu ba za su tsere masa ba, sai ya ɗauka shi ne ba irin shi ba, wani irin shi ba. To sai a ƙasƙantar da shi, ya fito a siffan abin da yake ba wanda ya fi shi ƙasƙanci, kiyashi, kiyashi. Wato sai a tada shi kamar kiyashi, amma mutum ne, gashi nan daidai da kiyashi. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya'luhum kullu dhullin wa sawab. Wato sai duk wani abu da aka sani na kaskanci da wulakanci ya hau kansu, suna rufe da wato da kaskanci da wulakanci. Hatta yadkhulu sijnan fi jahannama, har a sa su cikin wani gidan wuta na azaba da ake ce masa Bulus. Wato haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kira wannan wutan jahannama. Haka nan kuma, wato haka daidai abin da aka faɗa. Ma'ana dai mumini, wato mumini bai kamata ya roƙi ya fuskanci wani ba. Wato duk abin da za ka yi, kafin ka yi, ka roƙi Allah. Ɗan adam da Allah daban ne. Allahu yaghdabu in tarakta su'alahu. Allah dai in ka bar roƙonsa sai maka fushi. Ko ba haka ba? Wa bunayyu adama hina yus'alu yaghdabu. Ɗan adam kuwa In dai ka tambaye shi ya baka, gobe ka tambaye shi sai ya yi fushi. Ya ce kai baka idonka baya gani kowa sai ni. Ka raina ni, ka raina wayona. To shi bai sani ba, ai Allah ne ke tura shi ya zo gunsa. Inda ya san Allah ne ke motsar da abubuwa, sai ba zai damu ba. Dukkanmu muna kallon wato talabijin, sai mu ga ana yin waɗannan abubuwan da suke yi na wasa. Me ake ce musu?
Cartoon.
Cartoon ba? To, cartoon ɗin za ka ce shi ne ya yi? A bisa haƙiƙa dai dukkanmu cartoon ne. Abin da muke yi duk Allah ne yake shirya. Ka ga mutum ya zo ya tambaye ka, ka yi haƙuri, ka ba shi. Gobe ya zo ya dame ka, ka ba shi rabin abin da ka ba shi. Daga baya ya zo kuma ka ba shi rabin nan. To, daga baya shi ma zai barka. Amma Allah yana kawo wannan don a jarrabe ka, ya ga za ka yi haƙuri wajen wato bauta mishi ta hanyar dukiya, wajen sadaka, wajen ibada ko lala, ko ba za ka iya ba. To, in ya yi maka haka, kai kuma ka yi haka. Ka sa rigan haƙuri, ka fuskanci wannan abin da yake tamkar abu ne wanda kana gani wane ne ke ce masa ka je. Allah ne ke sa shi ya zo gunka. To, menene abin damuwa? Shi fa da kanshi ba zai iya tuna komai ba. Allah ne ke saka wayannan abubuwa saboda shi ma juzu'i ne na khalifofin Allah ko kuma khilafar Allah cikin ƙasa. Saboda haka ba mamaki in ya zo gunka, to ma'ana Allah ne yana so ya bayyana wa mutane matsayinka na haƙuri, na sadaka, na kyauta, na alheri. Ba laifi ne ya kawo maka ba. Amma kai kuma za ka ji lalle ya dame ka, wannan ba shi da kirki, ba shi da hankali. To amma Allah ko in kana roƙonsa sai ya ƙara baka. Ka roƙe shi ya baka ɗaya, gobe sai ya baka 10, ya baka 100, ya baka 1000, sai ya ce kai bawana, na buɗe maka ƙofofin arziki. Sai ka ga abubuwa duk abin da ka taɓa zai zama dukiya. Sai ka zama wato kana gani mamaki. Duk mutane ya sayi, wasu sun sayi haja, an kai kasuwa sun yi hasara. Kai kuma ka yi ka samu abun nan. Wani ɗan uwanmu ya rasu, Allah ya rahamce shi. Sun je London da wasu 'yan kasuwan garinmu. To Allah ya kaddara, wato duk ya gani shi mutumin kirki ne. To amma ba wai ya fi su kirki ba fa. Kwaɗayin ne fa, yadda na faɗa, ɗan adam yana so ƙaruwa, yana so handama. Ya ce an je wani wuri ana yin wato wani abu kamar caca dai. Me ake cewa? Gambling ko?
Gambling.
Gambling. To ya je suna gambling. Sai shi ya zauna cikin ba so. Sai aka ce mai tashi, shi ma dama yana so ya yi. Ya shi da baki shi ya gaya min, ya ce, ni ma dama ina son yi. Suka ce, ka zo ka yi, ka zo. Wallahi na je, dama kuɗina da yake hannuna duk 5,000 ne na Ingila. A'a, na yi, na yi minti 5 sun cinye min shi. Sai na ga da yake bani da wani abu hannu kar na yi kuma a lafta mini bashi, bani da shi. Waɗanda suna tare da ni, wani ya ci miliyan 5 a lokaci ɗaya. Wani kuma ya ci miliyan wajen 10 ma. A'a. To ya zo guna yana ce wannan abin saboda ni ɗin bani da arziki a wurin Allah ne. Na ce ai su ma ba su samu arziki ba. Yake ta yaya? Miliyan 5, miliyan 10 ba arziki ba? Na ce ba arziki ba ne. Zaman mu duniyar nan duk in an ce mutum miliyan 5 ɗin nan kullum a dafa masa abinci a ciki zai ci. Ai ba zai kare ba har ya mutu, ko ba haka ba? Ya ce ashe lokaci ne kankani. Ya ce to lahira fa. Kaga idan an je lahira mai miliyan 5 ɗin wutan shi ba za ta kai na mai miliyan 10, mai 10 kuma ya fi shi wuta mai tsanani. To shin kai Allah ya taimake ka ko ko ya ce ashe haka ne? Ya ce to haka ne, nan gaba ma ba zan yi ma gaba ɗaya. Na ce ta Allah ya tabbatar maka da tuba. Wato amma ka gani sai ka ga Allah ya buɗe ma waɗancan wasu kuma da wannan su zama miliyoyi, millionaires a nan ƙasa. To irin wannan shi mutumin Allah ya rahamce shi, dukkan su yanzu sun mutu, Allah ya gafarta musu duka. Shi ya gaya mini wannan magana a tsakanin wato mutum ne da malami, abokin shi ko malamin shi, ya yi mini hirar irin wannan, yana mamaki Allah yana ba mutane abu mai da sauƙi, wasu kuma sai su wahala ba za su samu ba. Ya shi nan shi nashi kaɗan ne kuma sai aka tafi da shi. Waɗanda bai san abin da suke da shi ba, amma da suka fara sai gashi sun hau miliyoyi 5, 10, kuma abun sai da aka tsayar abun ma, in ba haka ba duk kuɗin ma masu abun nan ma sun gudu da abunsu, in ba haka ba duk za a cinye musu. To ya ce mini shi ne abin da ya ba shi mamaki. Na ce ta lahira ma haka.
Nace da yanzu wannan abun kun shiga masallaci tun kuka yi, sai ka ga wanda ya yi yawan zikiri a cikin shi ne zai samu yawan amfani, in dai zuciya tana nan rataye da Allah. Allah ya taimake mu. Bismillah.
الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
الله الذي جعل لكم الليل لتسكنوا فيه والنهار مبصرا إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. A nan Allah Ubangiji yana ce, Allah Ubangiji maɗaukakin sarki shi ne wanda ya sanya wa mutane dare saboda su huta a ciki, saboda taskunu fi, saboda su huta a ciki. Wan nahara, da rana kuwa lokacin gani, saboda su yi su wala a cikinsa, su tsinci arzikinsu a cikin lokacin rana. Inna Allah, lalle Allah, lazu fadlin ala nas, yana da falala da yawa kan mutane, walakin na aktharan nasi, sai dai mafiya yawa daga cikin mutane, la yashkuruna, ba sa gode wa Allah akan wa'annan ni'imomi, ba sa godiya.
ذلكم الله ربكم خالق كل شيء لا إله إلا هو فأنى توفكون.
Wanda ya aikata waɗannan abubuwa duka, wanda ya halicce ku, ya halicci sammai da ƙasai, ya shirya muku ƙasa wurin zama, ya shirya muku ruwa daga sama ya sauka ya yi muku tsirai ku samu amfani ku amfana, wanda ya sanya muku wato lokacinsu ya kasa musu ku kashi biyu, wato da rana ku yi aiki ku samu arzikinku, da dare kun gaji ku huta a ciki. Wanda ya sanya muku waɗannan abubuwa ni'imomi duka shine Allah Tabaraka wa ta'ala, Ubangijinku mahaliccin komai da komai, babu abun bautawa da gaskiya sai shi. To ina ne ake ture ku ku je? Ina ake ture ku? Ina ake ana kai ku? Ana wato ana batar da ku.
كذلك يوفك الذين كانوا بآيات الله يجحدون.
Haka Allah Ubangiji yana tare waɗanda suna wato kanu bi ayatin lahi, masu inkarin ayoyin Allah. Ko ta ina ne yaya ana tare ku ku bar hanyar gaskiya Allah bayan kun gane waɗannan duka, me yasa ana tsare ku daga hanyarsa, ana hana ku bin hanyarsa, ma ture ku can nesa da bin tafarkin shi? Kadhalika yufaku allazina kanu bi ayati llahi yajhadun. Haka dai waɗanda suna inkarin ayoyin Allah su ma ana nisantar da su ga tafarkin Allah Tabaraka wa ta'ala.
Algat malam, wani yana tambayan hakikanin aljanu, ko gaskiya ne suna auren mutum ɗan adam, aljana ya auren mutum ɗan adam, kuma ya za a yi ƙoƙari a kiyaye daga sharrin aljanu? Kuma akwai yanda ake ce akwai musulmi da suke bautan Allah.
To aljannu dai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya bayyana mana su cewa Allah ya halicci Adam alaihi salam da ƙasa daga laka, kuma ya halicci mala'iku daga haske, sai ya halicci aljannu daga wuta da hayaƙinta da duhunta. Saboda haka aljannu haƙiƙa ne, ba a shakkansu. To kuma dole mutum ya yi imani da kasancewarsu akwai su, kamar yadda muna imani da cewa mala'iku akwai su. To amma kasancewarsu, to wannan ne shine abin da ya kamata mutum ya ga. Shi shaidan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake in ɗayanku abin da yake ci ko nama ko abinci ya fara daga hannun shi, ya ɗauka ya gyara ya cire duk abin da ya rataya da shi, ya ci abinsa don kare bar shaidan ya ci. Bayan mun sani shaidan dai Zai ɗauki wannan abun, amma dai ba cin abinci irin namu. Aljannu sukan iya shiga jikin ɗan adam daidai da sihiri suke. Amma batun cewa ya auri musulma ko kuma ya auri wata 'yar min bani Adama, ya zauna da ita zaman mijinta, ta fita ya shiga ta sani, abin nan ba gaskiya ba ne, sai dai abin da take ji a ranta. Ita ta ƙudure, ta ce abin nan. Domin duk lokacin da ka ganta ta haifi ɗa, ta daga bani Adama ne, ba daga aljannu ba ne. Ko tana ce aljani ya aure ta menene, duk dai in dai ta haifi ɗa kun gani, to lalle ba aljani ba ne, aljani ba ya haifan ɗan adam. Ko an gane? Yawwa. To ita ma ba ta haifan wato aljani. Sai dai watakila aljani da yake shaiɗan ne ya shiga cikin ɓata lamarinta, ya sa mata waswasi, ya fitar da daga yanayin sukuni, ta faɗa ba ta da hankali, ko kuma ta haukace gaba ɗaya. To wannan duk aljannu za su yi. Amma batun cewa su aure su, mu aure su, wannan ana faɗa ne. In ya zama karama ko mu'jiza ga wani, to wannan ba za mu yi magana kansa. Amma dai bisa sunnar Allah na kaun, wato sunna kauniya na Allah, ba abin da zai haɗa musulmi, mutum da aljannu wajen auratayya. Ba auratayya tsakanin mu, dama maƙiya ne mu da su. Yawwa. Ko an gane abin da nake nufi?
Yana da tambaya cewa hanyoyin da mutum zai kiyaye kanshi daga sharrin aljanu.
To akwai su da yawa, wato karanta ƙula'uzai, wato kamar ka karanta ƙul huwa da ƙul a'udhu birabbil falaq da nasi, karanta ayatul kursi, duk waɗannan suna tsare ka daga sharrin shaiɗan. Wato duk abin da kana yi saboda shaiɗan ya nisance ka, to aljanu za su nisance ka. Domin ba abin da wato aljannu za su iya yi fiye da na shaiɗan. Saboda haka abin da za ka yi na tsari da ikon Allah tabaraka daga sharrin su, wato sharrin shaiɗan, to za ka yi shi don ka tsare daga sharrin ko ka tsira daga sharrin aljannu. Saboda haka ayoyi kamar laqad ja'akum da kamar su ayatul kursi da kamar addu'o'i da yawa na Annabi sallallahu alaihi wasallam, a'udhu billahi minash shaitani, to min sharri shaitani wa shirkihi wa nafathihi wa hamzihi wa lamzihi ila akhir, waɗannan dukansu addu'o'i ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koya mana saboda mu kuɓuta daga sharrin shaiɗan da aljannu.
Ya ce ko su ma akwai musulmi a cikinsu masu ibada irin namu?
A, ƙwarai kuwa.
Sallah da ibada da azumi da hajji.
Ƙwarai kuwa. Ai Allah ya bayyana mana, wa iz sarafna ilayka nafarun min al-jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaru qalu ansitu, falamma qudiya wallaw ila qawmihim munzirin. Qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa yahdi ila al-haqqi wa yahdi ila tariqin mustaqim. Zuwa dai ƙarshe. To waɗannan ai aljannu ne. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar mu, mun tashi mu same shi yana kwance tare da mu ba. Sai da safe muka tambaye shi, manzo Allah, ba mu ganka ba lokaci kaza a dare, kuma baka aboci kowane mutum tare da mu ba. Sai ce, a'a, ai ƴan uwanku aljannu waɗanda sun musulunta ne, aka turo su zo sun neme ni, na je bayan Makka, na je wurin su. Sai ya ce, ku zo in nuna muku a wurin inda muka taru. Ya je sai aka samu sun fura wuta a nan, a nan, wurare da yawa an fura wuta a wuta. Su aljan daki daki sun zauna sun yi abincin su sun ci yanda dai abin da ya dace musu. Sai ya nuna musu wannan shine inda muka haɗu da su. Sun zo ne don su saurari Alƙur'ani, kuma sun saurari Alƙur'ani, kuma sun imani da shi, sun je sun yi wa mutanensu albishiri da shi. Sun je sun yi su bishara, sun yi musu wa'azi da Alƙur'ani. Ya qaumana ajibu da'i Allah zuwa ƙarshe.
Menene hukuncin mace za ta karanta Alƙur'ani a gidanta ba tare da ta yi hijabi ba?
Eh to, ta saba, amma kuma ta haɗa amalan salihan wa akhara sayyi'a. Don mala'iku za su halarci karatun Alƙur'ani. Duk mace da ta watse, ta yaye wato hijabi da kanta, kuma mala'iku ba sa zuwa kusa da ita. Saboda haka kaga ta rasa amin amin na mala'ikun da za su yi musulmi in yayi addu'a ko yayi karatu. Saboda haka ita ce ta yi hasara. Amma dai karatunta kam za a karɓa karatu ne.
To tambaya na biyu yana tambaya akan hukuncin allura Da ranar Ramadan, yinin Ramadan.
To, allura ɗin in dai ba ta baki ne aka yi bayarwa ba, in ana sa ta azal, ta azal, ta jijiyoyi ne can jiki ko a hannu ko kuma a can kafa, to babu komai. In dai ba ta zama za ta kai mutum ga ya yi suma, ta kai shi ga karya azuminsa ba, an sa ta saboda magani, to abun ai ka ga na jikin nan kafin ya zo ma'ida ba ta hanyar makogoro ba ne, saboda haka ba komai a kansa.
To wannan na tambayan hukuncin kallon fina-finai da ranar Ramadan, cewa yana ɓata azumi, gaskiya ne?
To, ganin su ba zai ɓata azumi ba. Azumi kan ba abin da zai ɓata shi sai in ka ci ka sha, ka yi wani abun nan, ko kuma ganin aflam ɗin da khali'a ɗin da ba su da kyau. To waɗannan in ka kalle su har alwalanka ya karye, to ka ɓata azuminka.
Fim na batsa.
Na me?
Na batsa.
Na batsa. Shi ne dai.
Na'am. To wannan yana tambayan hukuncin wanda ya sallah ba tare da ya fuskanci alƙibla ba, bai sani ba sai daga baya sani.
To in dai lokaci ya fita shi kenan, sallar nan Allah zai karɓa. Amma in zai iya ya mayar, ya mayar yana da kyau, amma dai ko bai mayar ba babu komai a kansa.
Na'am. To wannan yana tambayar hukuncin amfani da makilin wurin goge haƙori a Ramadan, shin yana ɓata azumi?
To in dai baka yi hankali ba, su wani abu ya wuce maka, to azumin ka ya karye. In ba haka ba ko, ka yi lokacin sahur ka huta, da rana kar ka yi. Kuma ka sani hikima ma a cikin warin bakin mutum lokacin da yana azumi shine khalufu fami sa'im, wanda Allah yana so ya ji shi, yana ma gaya wa mala'ikunsa cewa, wato warin bakin masu azumi daga cikin bayina ya fi, wato ƙanshinsa a wurina ya fi ƙanshin almisku wajen mutane da ku mala'iku.
Ina ga mu tsaya nan ko insha Allah sai ran Asabar sai mu ci gaba insha Allah. Allah saka.
To wannan na bakwai din sai a amsa shi.
To.
Ma hukumu tankisi?
Fi salati man yaqra, to bai karasa, okay. Man yaqra surat an-nas fi rak'ati al-ula wa surat al-kafirun fi rak'ati ath-thaniya.
To sallan yayi ka abu makruhi, amma sallar ta inganta, amma dai yayi karhanci.
Na'am.
Amin. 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 Amin.